Barka da zuwa tashar tsakar gida. Ka fara yi wa yayanka wa'azi, in ji Nuhu Abdullahi, shi ne babban azzalimi, zafin tsigewa ke damun shi, in ji wannan Baraska. A yayin da wasu daga masana'antar Kannywood suka fito suka yi rubdugar raddi ga Naziru Sarkin Waƙa kan kalamai da ya yi na bayyana irin zaluncin da ya ce ana yi a masana'antar, biyo bayan hirar da tsohuwa Ladin Cima ta yi. Maganganu na ta ƙara fitowa marasa daɗi daga masana'antar, wanda aka shiga bankaɗo laifukan sarkin waƙa da yayansa da suka shafi wannan ta'ada ta cin haƙƙin mutane da ake zargin 'yan masana'antar da shi. Tun kafin a je ko ina, wannan jarumin barkwancin na garin Kaduna, Dr. Sambo, ya yi wani rubutu kan Nazirin da ke bayyana ya ci kuɗin wani yaro da ya masa aikin POP da fenti, inda ya wallafa hoton yaron tare da sarkin waƙar, kana ya rubuta: "Na san ka san wannan bawan Allah, sannan kuma ka san akwai haƙƙinsa a wurinka. Wannan bawan Allah unguwarmu ɗaya da shi, sannan kuma saboda ya san ina mu'amala da 'yan Kannywood, ya sa ya kawo min ƙorafin ka riƙe masa haƙƙinsa. Sannan kuma ya sanar min da cewa zai yi magana a kafafen social media ko hakan zai saka bashi haƙƙinsa. Amma duk da hakan da ya faɗa min bai sa na bashi damar ci maka mutunci ba, saboda kare haƙƙin masana'antar Kannywood da kuma kiyaye mutuncinka. Kuma yanzu haka kafin ne wannan posting ɗin sai da na ƙara masa tambaya, ya sanar min da har yanzu baka bashi haƙƙinsa ba. Wannan bawan Allah aikin fenti yi maka na POP. Please dan Allah ka ba wannan bawan Allah haƙƙinsa. Sai na san cewa eh, maganar da kai a posting ɗinka gaskiya ka faɗa ba ƙarya ba. To inda yara haka ne, me zai saka danne laifinka ka faɗi na wani? Sai nake ganin hakan kamar kai niyyar cin mutuncin wasu ne a cikin masana'antar nan. Ko da ma kiris kake jira da su." Shi ko Nuhu Abdullahi shawara ya ba wa sarkin waƙan kan ya je ya fara yi wa ɗan uwansa wa'azi tukunna, game da jan hankalinsa kan rashin kyautawa yin jam'u ga masana'antar, tunda ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Nuhu Abdullahi ya wallafa cewa da za mu fito mu bayani da mutuncin ku ya zube. Kana ƙasa ya ƙara da rubuta jan hankali. Akwai buƙatar duk lokacin da mutum zai yi magana ya yi adalci. Falalu Dorayi da Alnu sun ce ga yadda suke biyan mama tambayar kuɗin aiki. BBC Hausa ta tabbatar da hakan wurinta. Naziru ka fito kayi kuɗin goro baka kyauta ba. Sai kai musu adalci da ire-irensu da ke biyan haƙƙin aiki yadda ya kamata. Waɗanda kuma ba sa biyan haƙƙin mutane idan an yi musu aiki har da ɗan uwanka yana ciki, sai ka ci gaba da yi musu wa'azi. Allah ya shirye su. Inda Rahama Sadau ta yi tsokaci da ba mu shiga uku ba kuwa. Sai dai dama wasu na ɗan gishin gishin ɗin cewa akwai rashin jituwa da ta shiga tsakanin Nuhu Abdullahi da masu shirye shirin Labarina, wanda shine dalilin da yasa aka kashe shi a cikin shirin, ita kuma Nafisa aka batar da ita. To yanzu dai gashi magana ta fara fitowa. Marubucin shirin na Labari na Ibrahim Birniwa shi ma ya wani rubutu a shafinsa inda ya rubuta cewa, a ƙasa kuma ya rubuta cewa shin da rana aka sasa a cikin fim ɗin ko da daddare? Inda Nuhu Abdullahi ya tsokaci da cewa kuma shine mai shiryawa. Da alama dai Ibrahim Birniwa na yi wa sarkin waƙa martani ne kan batunsa a cikin dogon jawabin nasa, inda yake cewa ana lalata da mata ko a karɓi kuɗinsu kafin a saka su a fim. Shi ko Mustapha na Braska a nasa jawabin ya bayyana ba babban azzalimi irin shi, zafin tsige masa rawani ne har yanzu yake damunsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kai Bashir mai shadda, ka yi haƙuri kan ranka ya ɓaci, kar kuma na sake jin bakinka. Ai wai Bahaushe ya ce idan mafaɗin magana wawa ne, azzalimi ne, zafin tsigewa ne, ai shi wanda yake ji ba wawa ba ne, ba azzalimi ba ne. Idan magana ake ta zalunci, ni a zo a same ni in ba da labarin sa mana. Shi ya san ni, na san sa. Original killing cikakke na zalunci lamba ɗaya, ai babu sama shi. Amma ita rayuwa irin wannan kar ka matsa, abu ne na gida. Ita da ake magana akan wannan baiwa Allah, Allah ya sani ai dan Allah ake abu. Amma ko da aka tashe ta daga inda take magana an tashe ta, ni ne na kama mata gida, ni ne na ɗauki nauyinta, na ce duk sanda abincin ta ya ƙare ta zo ta karɓi abinci a hannuna. Kayan abinci complete nake bata. Haka za duk bayan sati biyu, duk bayan sati biyu kwana 14 da kuɗin da nake bata. A tambaye ta aji, ita mama tambayar ta wannan rikodin nan. Sannan mun fita location, na san jarumar da ta ɗauki 250,000 ta danka mata. Irin wannan in ta zo adalcin zance sai ta faɗi ga alkhairan da kuma ake mata. Ko da misali kin ce ba a biyan ki a fim, haka wannan zance yake. Amma kaf Kannywood babu azzalimi sai dai abin da ba a rasa ba. Babu azzalimi a cikin Kannywood, babu mai son zuciya sai dai abin da ba a rasa ba. Ai dan adam tare yake bai cika goma ba. Da Allah kowa dan Allah dan annabi ya sa wa zuciyarsa ruwan sanyi ya yi haƙuri. Mu yan Kannywood ne, ba mu da wata uwa, ba mu da uba sai Kannywood.
Dan Allah dan Annabi kowa ya yi haƙuri akan abin da Baba Tambaya ta faɗa. Dan Allah ku ja bakin ku. Ai maimaita shi kanshi saban ma sabo ne. Na gode.
Lawan Ahmad shi ma ya yi rubutu kan wannan lamari, inda ya rubuta cewa duk wanda zai taɓa mana sana'a sai mun taɓa shi kowane ne, Kannywood nan ne layin. Inda ya ƙara da rubutawa a ƙasa cewa Kannywood ta yi mana riga, ta yi mana wando, kuma kai ma ta yi maka komai, saboda ko waƙa kake yi sai ka rabu Kannywood sannan za ka kai inda kake so. Saboda haka duk wanda ya ci mutuncin sana'ar mu sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Ehe. Kana Lawan Ahmad ya sa tsakuran wata tattaunawa da aka yi da darakta Sheikh Isa Alolo da ke magana akan wannan ɗaukaka da ya jifa da shi a cewarsa, inda ya wallafa bidiyon gami da rubuta: Allah ka sa mu control ɗin kanmu idan ɗaukaka ta sauka daga kanmu.
Ka je ka nemi tauraron ka ka rasa, ka ji ɗaukaka ta yi jifan gafiyar ɓairi da kai, kawai shikenan sai ka rikice ko ki rikice, sai ku zo kan social media ku yi ta surutu kuna hauka, duk wannan abu.
Haka dai ake ta martani ga sarkin waƙan, yayin da shi kuma yayin Naziru Musbahu M Ahmad nasiha yake ƙara yi kan lamarin kamar yadda yi da fari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, shi fa gyara kayanka ba wai sauke mu raba bane. Ba wanda ya ce Ladin Cima magana ta faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Idan maganan nan in mutane sun saurara da bakinta ta yi ta, to tunda ta faɗa, mu a matsayinmu na 'ya'ya mabiya da muka san cewa matan nan dattijuwa ce, akwai rikicin tsufa, shekaru sun ja, sannan ita tana cikin mutanen da da guminsu da lokacinsu aka kama masana'antar nan. Dukkan mu da muke maganan nan fa zuwa muka yi muka ga iri-irinsu a masana'antar nan muka shigo. To ya kamata dan ta yi magana mu zo muna ƙaryata ta a social media? In ma za a ƙaryata ta, mutanen gari ne za su ƙaryata ta, waɗanda su iya tunaninsu abin da suka sani kenan suke ta faɗa ko su gasgata ta. Amma mu in dai akwai girma a matsayinmu na 'ya'ya, bai kamata wani babba dattijuwa.
Al'adu kuma na daga cikin waɗanda suka goyi bayan sarkin waƙa, inda ya ƙara tabbatar da cewa inda ya ƙara tabbatar da ana zalunci a masana'antar.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barka da wannan lokaci. Ina da ɗan takaitaccen bayani da zan yi. Ina so in ja hankalin mutane domin ku gane ita rayuwa fa da inda ka shiga mutuncinka shine ka riƙe gaskiya. Mutuncinka shine ka riƙe gaskiya kuma kar ka zalunci na ƙasa da kai. So abubuwa da suke faruwa, maganar da Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi, magana ce ya faɗa ta gaskiya, amma saboda wasu ba sa son ka fito ka faɗi gaskiya saboda mutuncin masana'antar su, suna ganin ya fi mutuncin ɗan adam, kuma Allah ya ce ya karrama ɗan adam fiye da komai a duniya. Saboda haka ni ba na ganin ka ci zarafin wani ko kuma ka yi wannan ka zalunci mutum mafita ba ce ba. No, tsakani da Allah, abin da sarkin waƙa ya faɗa a masana'antar nan ta Kano da almost wajen na kai shekara 15 a cikin harkar nan ko 10 misali ma a taƙaice, duk wani abubuwan da yake faruwa na zalunci, a ɗauke ku a tafi location, a je a yi shooting, a dawo kowa yana jin yunwa, ba wanda aka ba ko sisi, wani zubin ma ko kuɗin motar da zaka je gidan kuma baka da shi. Duk mun yi wannan rayuwar. Ni editor ne, na koyi editing a Media Suit. A nan 'yan fim da yawa wasu suka sanni, kuma a nan suke zuwa su kawo mana aiki. In ba zan manta ba, a cikin mutanen da Naziru Sarkin Waƙa yake magana a kai, ciki har da Ali Nuhu. In ba zan manta ba, a shekarun baya da suka wuce, wajen shekara kusan 5 ko 6 ko 7 zan iya cewa da suka wuce, dan na dan manta shekarun, akwai wani fim da ya taɓa kira na, na zo Kaduna na masa editing, wani namiji ƙanin ajali, wanda hadda Fatila dan a ciki. Kusan sai da na shafe wajen sati guda a Kaduna ina editing na fim ɗin. Na gama kuma muka zo Kano na yi trailer, na yi editing, aka yi polishing fim, na ba su kwafi ya fita kasuwa, amma fa ba a biya ni kuɗin aiki na ba.
Ba a biya ni kuɗin aiki na ba. Haka na yi ta haƙuri da abin ya ci ni ya ci ni, na rasa yanda zan yi. Na zo na samu Ali Nuhu a Ni'ima Hotel, ba zan manta ba, na ce masa hakki na fa na aiki da na yi ba a biya ni ba. Kuma a lokacin muna yin editing a office ɗin, mun ga kawo editing na film 1 and 2, abinda ogan mu yake karɓa, yana karɓan naira 100,000, 120 har da trailer. Amma aka bani hakkina. Ne ta bibiya, na samu Ali a Ni'ima, muka yi magana, ya ce ba matsala, zai yi magana da producer, za a bani hakkina. Muka zo da ƙyar da ƙyar da ƙyar da ƙyar, muka zo har Kaduna. Wata ran ba zan manta ba, a NUT na je na samu Ali Nuhu, na ce masa hakki na fa na biyo fa a bani, saboda na yi aikin nan na gama fim har ya fita kasuwa, ba a bani hakkina ba. Saboda haka ina nema, ni ba zuwa nake bara wajen wani ya taimake ni ba, ni ba maula nake zuwa wajen ku ba. Aiki na maka, ka sallame ni a aiki na, kuma kai ka kira ni wannan aikin. Ali Nuhu ya ɗauki da ƙyar dai, sai da muka kwana ɗaya biyu sannan ya kira ni ya tura min 40,000, 40,000. So na haƙura na karɓa, na rabu da wannan. So akan wannan abin da na yi shi ya jawo min farko muka ɗan fara samun matsala da Ali Nuhu, wanda a lokacin ba zan manta ba, akwai wani fim ɗin shi Jinin Jikina da za a yi, fim ɗin Umar M Sharif ne, za a yi shooting a Kaduna. Umar M Sharif ya ɗaga waya ya kira ni ya ce, "Ali, za ka yi mana editing saboda mun ga ka iya kaza da sauransu." Na ce, "To, ba damuwa, na gode." Muka yi magana da shi, ya ce amma shi yana da ƙaramin ƙarfi, da Allah zai bani part 1 zai ban 20,000, fim ɗin 1 to 4 ne zai ban 80,000. Na ce na ba matsala, zan yi a haka. So bayan kwana ɗaya biyu, shi da kansa Ali Nuhu ya kira ni ya ce min wannan fim ɗin fa ba za a yi da ni ba, saboda ya riga ya yi wa wani magana. Kuma ni na san duk dan na yi magana wancan hakkin nawa ne a baya, shine ya ja min wannan problem ɗin. Amma kuma inda Allah yake sha'anin yake abinsa, again kuma a lokacin na samu aiki, the same thing, muka haɗu kuma a location ɗaya a Kaduna, muka haɗu da shi Ali Nuhu, muka ya ganni ma ina yin wasu aikace-aikacen. So ina so mutane su gane wani abu, wannan abun ba wai in tona tona za a yi, in tona tona za a yi, za a tono abubuwa da yawa marasa daɗi. Amma ku zo kuna maganan ƙarya, kuna maganan wai kaza kaza, mutuncin masana'anta, mutuncin ɗan adam bai fi mutuncin Kannywood ba. Allah ma da kansa ya ce ya karrama ɗan adam. Wani ɗan iska kawai ya zo ya ce wai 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 shi mutuncin masana. Haka akan case ɗin Ummira, ba zan manta ba, akwai shi ma wannan Falalu Ɗorayi kira na yayi yake ce min in jare hannuna daga cikin maganan nan saboda ina zuban musu da mutuncin masana'antar fim. Na ce masa yanzu mutuncin mace, mutuncin ta ya fi mutuncin Kannywood ne? So ina so mutane 'yan Kannywood su gane wani abu, mu ba wai muna kin Kannywood ba ne ko kuma ba ma so, amma ba yanda za a yi ku dinga ɗaukan wai ɗan adam ba a bakin komai ba. Wani ba ku san baiwar da Allah ya mai ba, wani ba ku san waye shi a gurin Allah ba. Ba yanda za a yi mutum ya maka hidima ko ya maka aiki ko ya yi ma wani abu wanda za ka ɗauki hakkinsa ka bashi, wanda Allah ya ce duk wanda ya maka abu, in dai ya ma, kafin guminsa ya bushe ka biya shi hakkinsa. In baka da abin bashi, sai ka gaya mai, wane ka yi haƙuri, abin nan kaza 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 kaza. Amma bai kamata ku dinga zuwa kuna cewa kaza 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 kaza. Shi ma duk a haka, saboda wannan rigimar na Ummira, Falalu Ɗorayi zuwa ya cire na a gidan Badamasi. I don't care, ban damu ba, saboda na san na yi taka rawa a ciki, kuma dan an cire ni is normal. So ban san me yasa mutanen nan ba sa son a faɗa musu gaskiya ba. Daga an faɗi gaskiya sai mutane su zo su dinga adawa, ai kai munafiki ne, kai waye waye, bakin wa za ka yi wa bakin ciki? Allah kada ka bani, Allah kada ka dawwamar da ni a duniya in har zan kalli wani ɗan uwana ya samu ni'ima in masa bakin ciki. Ba ma bakin ciki da kowa, amma duk inda gaskiya ta zo a faɗe ta. Wannan shine adalci, wannan shine adalci. Ba yanda za a yi yarinya daga ta shigo harkan nan, wani zubin da yawa maganar da sarki ya faɗa gaskiya is true. Ina ganin wani producer ya fito yana wasu maganganu wani na san zuciya. Mata nawa ne suka zo suka same mu suna gaya mana irin keta musu haddi da kuke yi in za ku sa su a fim, ku ce sai sun ba ku kansu. Haka Allah ya ce. So bai kamata mu dinga ganin gaskiya, ku kuma mutane masu 'yan kallo na gari kuna goyon bayan ƙarya, kuna goyon bayan rashin gaskiya, kuna ganin wai a daidai kuke. Ku ji tsoron Allah kuma.
Allah ba azzalumin bawansa ba ne, kuma duk wanda ya zalunci wani wallahi Allah ba zai bar shi ba. Ire-irenka Naziru Sarkin Waƙa waɗanda suke iya tsayawa su fito ba sa tsoron wani, ba sa shakkar wani, su faɗi gaskiya inda gaskiya ta zo, Allah ya ƙaro su a cikin wannan harkar. Amma ba yanda za a yi mu dinga zama kawai da zalunci, ba inda zalunci zai kai ka wallahi. Duk duniya in ka zama azzalimi wallahi ko ka yi sama sai ka faɗo wallahi. Yawwa, mu kiyaye, kuma Allah ya shirye mu baki ɗaya. Dukkan mu 'yan adam ne, za mu iya yin daidai, za mu iya yin ba daidai ba, amma duk inda muka yi kuskure Allah ya Ubangiji ka yafe mana kuma ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Wannan shine. Amma mu dinga gaskiya, mu riƙe ta kawai, mu tsaya akan gaskiya. Ina gaya mutane wallahi duk masifar da muka shiga a ƙasar nan wallahi azimu ya ta'allaka ne da zalunci, kuma zaluncin ma na ƙasa waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda ana ganin ba komai ba ne ba. Wani kar ka gan shi a ƙasƙance a wulaƙance, ba ka san waye shi a gurin Allah ba, wallahi ya fi ka mutunci da kima da daraja a gurin Allah, kai baka sani ba. Amma kana kallon sa a matsayin ƙasƙantacce, wulaƙantacce, ko kuma bai isa ba. Wallahi wannan kuskure ne, kuma in muka ci gaba da tafiya a haka wallahi azimu babu inda za mu je. Don haka mu kiyaye, mu kiyaye waɗanda ake zalunta, a daina zalunta su, a yi adalci. Yawwa,